أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وبه نستعين وعليه التكلان. الحمد لله على الآلاء والشكر له على النعماء، إله الأرض والسماء، والصلاة والسلام على إمام الأنبياء وسيد الأولياء سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وأصحابه البررة الأتقياء والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ‘Yan uwa masu albarka, a gurguje ba tare da na ɓata muku lokaci ba, na canja abin ne saboda network ya zamanto ya yi daidai. Allah ya sa mu dace. ‘Yan uwa masu albarka, kamar yadda na fara faɗi tun a farko, kamar yadda na fara faɗi tun a farko ɗazu kenan. Ku ɗan yi haƙuri, zan ɗan sa wannan abin a jikin nan saboda yadda ku yi haƙuri. ‘Yan uwa masu albarka, kamar yadda na fara faɗi tun a farko, dole ne mutumin da yake ɗan halali, dole ne mutumin da yake ba butuli ba, dole ne mutum mai hankali har ma mara hankali, wallahi ya ga darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ko ba don komai ba, saboda irin rayuwa da Annabi Muhammad ya bayar. Kuma duk ya ba da rayuwarsa ne saboda kai ka amfana, ni na amfana, su su amfana, kowa ya amfana, duk mu tsira a gaban Allah. Ya je Ɗa'if saboda da'awa ta kawo mana ni da kai, aka fasa masa kai, aka yi masa rotse, aka zuban masa da jini sallallahu alaihi wasallam. Ya taso cikin family nasa, aka kafa masa karan tsana da shi da danginsa, aka hana a sai musu da abin da za su ci, aka hana a yi alaƙar kasuwanci da su, aka yanke mu'amala da su. Amma ya yi haƙuri sallallahu alaihi wasallam, ba don komai ya yi haƙuri ba saboda ni da kai mu samu addinin a bayansa. Kuma addinin nan fa da shi ne ake samun tsira gobe alƙiyama. Addinin nan fa shi kaɗai Allah ke saurara ranar alƙiyama. Duk kuɗinka, duk danginka, duk ƙarfinka, in baka je wa Allah da addini ba, ka taɓe, ka yi asara. Wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin. Saboda inna ad-dina 'inda Allah al-islam. Shi kawai Allah ke batu ranar alkiyama. Duk wani addini in ba shi ba asara ne. To wannan addinin da zai amfane ka, ya amfane ni, ya amfani kowa gobe alkiyama, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kawo. To in ka auna a hankalinka, wanda ya jajirce, ya ƙarar da rayuwarsa, ya sha wahala ba don komai ba sai don kai ka zo ka riski addinin daga baya, aka cutar da shi, aka zalunce shi, aka kore shi daga mahaifarsa, za ka ga dole in dai kana da hankali, kai ko baka da shi, wanda ya ma wannan ya cancanci ka girmama shi, wanda ya ma wannan ya cancanci ka ga darajarsa, wanda ya ma wannan ya zama wajibi ka so shi. Sannan mu koma ta ɓangaren halayya nasa, mu koma ta ɓangaren ɗabi'u nasa, ta ko'ina in ka kalla sai dai ka ga cika sallallahu alaihi wasallam.
Saboda sai da Allah ya tankaɗe, ya rere, ya tace, sannan ya fitar da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Za ka ga idan haƙuri ne, zuciya tana son mutum mai haƙuri, manzon Allah ya fi kowa haƙuri. In juriya ne, zuciya tana son mai juriya, manzon Allah ya fi kowa juriya. Idan gaskiya ne, zuciya tana son mai gaskiya, to ya fi kowa gaskiya sallallahu alaihi wasallam. Gaskiyarsa ce ma ta sa na Khadija ta nemi aurensa sallallahu alaihi wasallam. Da haka manzon Allah ta ko ina ya cika. Wa ajmalu minka lam tara qattu aini wa akmalu minka lam talid an-nisa'u khuliqta mubarra'an min kulli aibin ka'annaka qad khuliqta kama tasha'u. To shi yasa ta ɓangaren ko ina in ka sa a hankalinka wanda ya ma wannan ya cancanci ka girmama shi, ya cancanci ka ga darajarsa, ya cancanci in dai kai ɗan halali ne. Yana da haƙƙi a kanka, yana da haƙƙi a kaina, yana da haƙƙi a kan duk al'umma. To amma mu sani cewa san Annabi Muhammadu da ganin darajar Annabi Muhammadu da ƙimanta shi, wallahi wannan duk addini ne, wallahi duk musulunci ne, wallahi addini ne kuma imani ne. To idan imani ne, ba kai ne za ka ringa aunawa da hankalinka ba, kai ai Allah baya buƙatar hankalinka, Allah baya buƙatar tunaninka, Allah baya buƙatar ƙwaƙwalwarka da shi ne za ka ringa shar'anta addinin da ka ga dama. Allah baya buƙatar wannan, bi ake kawai, bi ake kawai. Amma dai san manzon Allah wajibi ne, san manzon Allah addini ne, san manzon Allah imani ne. Wallahi duk maƙiyin Annabi Muhammad kafiri ne, wallahi da nassi na Alƙur'ani. Kul man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi wa rusulihi wa Jibrila wa Mikala fa inna Allaha aduwwun lil kafirin. Allah ya ce, ya faɗi a cikin hadisi kuma, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wan nas ajma'in, aw kama qala ar-rasul. Kisa wajibi ne, imani ne, san manzon Allah addini ne. Addini kuma ba da ƙwaƙwalwarka kake ba, za ka yi ne yanda Allah ya ce ka yi. Wato inda muka samu matsala, inda malaman bid'a suka cutar da mu, inda suka zalunci al'umma, suka cutar da su, suka ƙirƙiro abubuwa da tunaninsu, suka hukunta shi, suka ce shine imanin, shine san manzan Allah ɗin. Ba Allah ne ya ce ba, ba manzan Allah ne ya ce ba. Sai jama'a kawai sai su je su shaƙata, su yi iskancin su, su lalatar su. Ba su ɗauka cewa yin lalatan nan ƙin annabi ba ne, ba su ɗauka cewa fasikancin nan ƙin annabi ba ne, ba su ɗauka cewa lalatan nan ƙiyayyar annabi ba ce. Haka malaman bida'a suka koyar da su, haka suka nuna musu soyayya wani abu ne daban. Kawai in kana son manzon Allah a zuciyarka, duk iskancinka, duk lalacewarka, duk dattinka, kawai kai masoyin annabi ne. Saboda ba su nuna musu cewa soyayyar Annabi Muhammadu fa imani ne, imanin nan kuma a aikace ake so a gan shi, imanin nan a fili a bayyana ake so a gan shi. Ba su nuna musu haka ba. Sai ya zamanto cewa suna ƙin annabi ta hanyar saɓa wa annabi, Suna ƙin annabi ta hanyar lalata tarbiyyar annabi. Suna ƙin annabi ta hanyar ruguza addinin annabi. Suna ƙin annabi ta hanyar lalata sunnar annabi. Amma da yake su malaman bid'a sun nuna musu kawai soyayyar kawai ai in kana son annabi a zuci ne, babu asar, babu alamat kawai. Haka sai kaga fasiki ya ƙara fasikancinsa, mazinaci ya ƙare zinarsa. Kawai shi yana son annabi saboda yanda aka nuna masa wannan abin da yake bakin annabi yake ba. Allah ya ji kan Alqadi Iyad a cikin Kitabu Shifa bi ta'arifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, fasali yayi guda na alamar da za a gani a tattare da kai a ce wannan masoyin manzon Allah ne. Yace faslun fi alamati mahabbatihi sallallahu alaihi wasallam, ya ce fasali cikin alamar san annabi Muhammad. Wani alama za a gani tattare da kai a ga alamar san manzon Allah? Yace i'lam, ka sani, anna man ahabba shay'an atharahu wa athara muwafaqatahu, wa illa lam yakun sadiqan fi hubbihi wa kana mudda'iyan. فالصادق في حب النبي من تظهر علامة ذلك عليه، وأولها الاقتداء به واستعمال سنته واتباع أقواله وأفعاله والتأدب بآدابه، har izuwa ƙarshe inda ya ce wa shahidu haza qauluhu ta'ala qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni. Alqadi ya ce fasali na alamar san manzon Allah, ya ce i'lam, ka sani, anna man ahabba shay'an, duk wanda ya so wani abu, atharahu, zai fifita wannan abu ne. Ka so annabi Muhammadu, to fifita shi akan kowa. Ka so annabi Muhammadu, to ɗora shi kan kowa. Darajarsa ɗora ta akan darajar kowa. Matsayinsa ɗora shi akan matsayin kowa. Ƙimarsa ɗora shi akan ƙimar kowa. Soyayyarsa ɗora ta akan soyayyar kowa. Shine asarahu, ka fifita annabi Muhammadu. ‘Yan ɗariƙa dan Allah suna fifita annabi Muhammadu? Dan Allah in kana da hankali. Nan fa Shehu ya ce annabi Muhammadu biyu ne, akwai ƙarami. Ya faɗi siffofi na annabi Muhammadu, ya ce a Makka yake, cikin Ƙurashawa, cikin Banu Hashim, ya soke shi ya ce ƙarami, amma ɗan ɗariƙa sai ya tabbatar da abin da Shehu ya bari. Nan Nasir Ado Musa ya zo ya janyo diwani, ya ce wa annabi Muhammadu ƙarami ɗan ƙanƙani, har sharhi ya yi. Amma wa'annan mutanen suka ɗaure masa gindi. Amma wa'annan mutanen, shi yasa yanzu na ce wa'annan ƙazaman wallahi ba su ya kamata su kare manzo Allah ba, ƙarya kuke wallahi. Har sharhi yayi, diwani yake karantowa, ba fa aya alqur'ani yake karantowa ba fa, ba hadisin annabi Muhammad fa yake karantowa ba fa, a'a, wani baiti na waƙe wanda kafin ka fara wannan waƙa su Imrul Qais tun a jahiliya suna waƙe-waƙe. Baiti ya je ya janyo, za ku ji.
Shi aka san Allah, shi ko ba san shi ba. A fa ma walada Rahman wa huwa ubaidu. Yace Allah bai haihu ba, amma annabi a bayin ma ƙarami ne a bayin Allah. Ma'ana shi kankanin bawan Allah ne. Don Allah yana da ikon ya halicci babban bawan da ya fi annabi, amma kuma ba zai yi ba. Ta'arrafa fihi al-haqq wa huwa munakkar. Ta shi aka san Allah, shi ko ba san shi ba. A fa ma walada Rahman wa huwa ubaidu. Yace Allah bai haihu ba, amma annabi a bayin ma ƙarami ne a bayin Allah.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wai wa'annan ne fa masu kare Annabi Muhammad, wa'annan. Lokacin da yake karantowa, wallahi kima Shehu Ibrahim yake gani kawai, shi yasa ya bi ta kan baitin, ya biyar da shi ta kan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, saboda wanda ya faɗi baitin yake ganin kima a wannan lokacin. Da haka tunda ya faɗi ko ya kaskantar da Annabi, shi ma sai ya kaskantar da shi. Wai wannan kazaman ne za su kare manzo Allah? Wayannan kazaman ba ya kamata in kana da hankali ko in baka da hankali ka sa tunanin kama, ai ka gane komai ƙarancin hankalinka zaka gane wayannan kazamai ne. Lokacin fa kawai kima Shehu ce a zuciyarsa, a idansa kawai, tunda shi ya faɗi ya ce ƙarami, to shi ma ƙarami zai ce. Wayannan ƙazaman ne za su kare Annabi Muhammad? Dan Allah, dan Allah. To Alqadi ya ce dukkanin wanda ya so wani abu, atharahu, zai fifita wannan abu. Wa athara muwafaqatahu, zai fifita dacewa da abin da yake so da wanda yake so, zai fifita ya dace da shi. Dan Allah, 'yan ɗariƙa, kun dace da fifita salatin Annabi wa athara muwafaqatahu? Ai dacewa da Annabi shine salatul Ibrahimiyya. Ai kayi muwafaqa da shi, kayi wanda yayi, kayi wanda ya koyar. Wa athara muwafaqatahu, kace shi wannan koda kana da ganin cewa za ka yi wani, to kace shi wannan din yafi na kowa. Atharahu wa athara muwafaqatahu kenan. Wallahi ai ilmance kenan. Masoyin manzon Allah zai fifita ya ga ya dace da Annabi Muhammad, tun da dai shi ya fito daga bakinsa mai tsarki, to ya fi na kowa. Amma wayannan mutanen a wajensu salatul fati tafi, salatul fati tafi, ta fi ta Annabi Muhammadu. Wai wayannan kazaman su ne za su kare manzon Allah? Dan Allah, wayannan kazaman, dan Allah, ina hankalinku al'umma yake? Ina hankalinku? Ina tunaninku? Wayannan kazaman ne za su kare Annabi Muhammadu? Alqadi ya ce wa illa, idan ka game shi yana son wani mutum ko yana son wani abu, kaga bai fifita wannan abu ba, kaga bai fifita dacewa da wannan abun ba, wa illa, Alqadi ya ce idan ba haka ba, lam yakun sadiqan fi hubbihi, to bai kasance mai gaskiya ba cikin san nasa da yake yi, ƙarya yake. Wa kana mudda'iyan, ya kasance mai da'awa ne kawai, a baki yake faɗi san Annabi, san Annabi a baki. Yanzu kawai an mayar da soyayyen manzon Allah a baki kawai, kawai a baki. Ɗan nanaye duk inda ya gama yawansa da ‘'yan mata gari gari gari, ya gama fasikancinsa, kawai yana zuwa in yi baiti ɗaya biyu, an nuna masa yin wannan baitin shine son manzon Allah. Amma ya koyi da manzon Allah, ya gyara tarbiyya da manzon Allah ya zo da ita, kai ya lallata, ya tsaya ya bi sunnan manzon Allah, an nuna masa wannan ba shine son ba. Tunda dai ya iya baiti, tunda ta iya baiti, sai ya dace kawai bayan ta gama iskancin ta a tasha. Saboda ba a nuna musu soyayyar manzon Allah aiki ba ne, ba a nuna musu soyayyar manzon Allah bin manzon Allah ba ne, ba a nuna musu soyayyar manzon Allah tarbiyyantuwa da irin tarbiyyarsa ba ne. Duk ba a nuna musu wannan ba. Amma yadda abin sama da ƙasa kawai, tunda dai kana son manzon Allah, duk iskancin da zaka yi da fasikancin da zaka yi, zo ka haɗa maulidi ka sha, ka gayyato kattai da rawani a ka, kawai ka zauna, shikenan, duk ka ci banza. Haka aka ɗora su a kai, haka suka ɗora su a kai. Amma soyayyen manzon Allah ba haka ba ne. Wallahi soyayyen manzon Allah aiki ce, wallahi soyayyen manzon Allah imani ne, wallahi soyayyen manzon Allah bin sunnan manzon Allah ne. Ya faɗi cikin hadisi a ya ce man ahya sunnati faqad ahabbani wa man ahabbani kana ma'i fil janna. Yace duk wanda ya raye sunna ta, haƙiƙa ya so ni. Haka manzon Allah ya ce, raye sunnarsa shine sansa, saba masa bai taba zama sansa ba, lalata tarbiyyar da ya zo da ita bai taɓa zama sansa ba, ƙinsa ne wannan. Amma ba su nuna musu rashin tarbiyya da za ka zo da ita ƙin manzan Allah kake ba, lalata da za ka yi ba su nuna musu ƙin manzan Allah kake ba.
Kawai abin da suka nuna musu ƙin manzon Allah shine waɗanda suke koyi da shi suka ce kowa bai iya ba shi ya iya, suka ce ba su da wani zikiri sai nasa, suka ce ba su da wani salati da suka fifita sai salatinsa, suka ce su ba wanda ya iya da za su yi koyi da shi in ba Annabi Muhammadu. Wai wayannan su ne wai makiya annabi, wayannan su ne makiya annabi. Ga kuma makiya annabi a aikace. Alqadi Iyad ya ce wa illa lam yakun sadiqan fi hubbihi wa kana mudda'iyan, ya ce fa sadiqu fi hubbin nabi, ya ce mai gaskiya cikin san Annabi Muhammad, ya ce man taza'aru alamatu zalika alayhi, shine wanda alamar hakan ta bayyana a jikinsa. Tsaya ku ji alama. Alqadi Iyad mai Kitabu Shifa, wanda kuke cewa a shafa, yana bayanin alamar san manzon Allah. Yace wa awwaluha, na farkon ta alamomin, ya ce aliqtida'u bihi, koyi da Annabi Muhammad. Sai in sa muku ƴan ɗariƙa 10 da ƴaƴan shehunai da su shehunan. Wani ma sai da ya ce shi daga gidan Sharif Saleh yake, a nan ya taso, a nan ya karatu, amma bai iya zikirin Annabi Muhammadu ba, baya koyi da shi a zikiri, da Shehu Tijjani yake koyi, ɗariƙarsa yake bi. Haka kuma duk suke. Sai ka tara mutum 99.9 cikin mutum 100 na 'yan ɗariƙa, wallahi ba wanda ya iya zikirin Annabi Muhammadu. Wallahi zikirin Shehu suke, wallahi. Alamar san manzon Allah kuma in ji Alqadi Iyad ya ce aliqtida'u bihi, koyi da shi. Kaga ba da shi suke koyi ba, da shehunansu suke koyi. Tunda manzon Allah yana da lazimin safa, ai ba ku iya ba, ba kwa koyi da shi. Kun zo kawai kuna yin na shehu, amma wai a haka ku ne ake ganin alamar san manzon Allah tattar da ku. An canja karatun, sama ta koma ƙasa, an musanya, an cakuɗa, an rikita al'umma. Ga fasan manzon Allah ɗin shine aliqtida'u bihi, koyi da shi, koyi da manzon Allah alamar san su kenan. Zikirin safe irin na Annabi Muhammadu, zaka fito daga gida zikirin Annabi Muhammadu, zaka shiga gida zikirin Annabi Muhammadu, zaka shiga ban ɗaki zikirin Annabi Muhammadu, bayan ka shiga ban ɗaki ka fito zikirin Annabi Muhammadu, zaka tafi masallaci zikirin Annabi Muhammadu, bayan ka je ƙofar shiga masallaci zikirin Annabi Muhammadu, bayan ka yi sallah ka'idar zikirin Annabi Muhammadu, bayan zaka fito daga masallaci zikirin Annabi Muhammadu, bayan ka shiga kasuwa zikirin Annabi Muhammadu, zaka hau mota zikirin Annabi Muhammadu, kana kan hanya kayi tafiya zikirin Annabi Muhammadu, ka hango garin da zaka zikirin Annabi Muhammadu, zaka je ka shiga garin zikirin Annabi Muhammadu, bayan ka je ka zauna a gidan zikirin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Duk ɗan ɗariƙu wallahi ba su iya ba, wallahi na shehu suka iya. Wani ma in aka ce annabi yana da lazumin safa mamaki yake, saboda shi abin da yake ɗauka duk manzon Allah bai yi lazimi ba, bai yi wazifa ba, sahabbai ba su ba, tabi'ai ba su ba, sai da Shehu Tijjani ya zo ya fara yi. Kaga addinin shehu yake yi ba na manzon Allah ba. Duk abin da suka ɗauka kenan. In manzon Allah ya yi, to ina ruwanmu da na wani kuma? In dai ka yi imani ya yi, ina ruwanka da na wani? Sai kai na manzon Allah ɗin, shi aka turo ma, shi za a tambaye ka kuma. Amma mu kaddara kama yi na annabin bayan basi ba, basu iya ba. To da kai na Annabi Muhammadin, shin Annabi Muhammadin abin da ya zo da shi ya yi ma kaɗan ne har ka karɓi na wani kai ƙari? Me yasa sahabbai ba su ƙara ba? Saboda su sun yarda manzon Allah, sun yarda manzon Allah ya yi, ya ishe su ko? Me yasa tabi'ai ba su ƙara ba? A samu wani shehu irin su Shehu Tijjani cikin tabi'ai mana, shi ma ya ka ɗariƙa, sai ka tsarin zikirinsa, ya kawo sharuɗansa, ba a haɗa shi da tawata, shi ma yayi mana, ba a yi ba. Tabi'u tabi'ina fa su ma ba su ba. To yaya za mu yadda dan Allah? Yaya hankali zai ɗauka dan Allah? An canja abin gasan manzon Allah, an canja, an mayar da wani abu wanda ƙin manzon Allah ne, amma an nuna wa al'umma wannan shine san. Kawai in dai zaka zo duk iskancin da zaka yi ka wannan, in ka zo kawai ka tara kattai, Ka zo ka ba su abinci, ka wannan, aka zo aka yi wani abu, to kai ka so manzon Allah. Duk abin da kai na lalata tarbiyyar mutane ka sha. Yanzu ya za a yi a zamanto an yi addini a haka? Alqadi ya ce to wa illa lam yakun sadiqan fi hubbi wa kana mudda'iyan. Yace fa sadiqu fi hubbi nabi man taz'aru alamatu zalika alayhi. Yace wa awwaluha al-iqtida'u bihi, koyi da Annabi Muhammadu, wasta imalu sunnatihi, da aiki da sunnar Annabi Muhammadu, wattiba'u aqwalihi wa af'alihi, da bibiyar zantuka da ayyuka na Annabi Muhammadu. Wannan shine alamar san manzon Allah. A jibatinka kawai Annabi, zikirinka kawai Annabi. Shi yake koya ma, ba wanda yake koya, ba wanda ya iya ya san abin da za a gaya wa Allah. Allah ya yi soyayya ga bawa, Allah ya yadda da bawa, ba wanda ya kai Annabi Muhammadu. Me ake faɗi a sami yaddar? Me ake faɗi a samu soyayyar? Ba wanda ya kai shi wallahi. Amma sun canja abu. To yanzu wannan da ya zo, Shehu ya faɗi, ya ce ƙarami, ya ce ai ɗan ƙanƙani, ma'ana wato ɗan ƙanƙani da fa Annabi Muhammad yake. Wai wayannan mutanen sun manta, mu sun ɗauka mun manta da wannan. Dan Allah.
Ta'arrafa fihi al-haqq wa huwa munakkar. Da shi aka san Allah, shi ko ba san shi ba. A fa ma walada ar-rahman wa huwa ubaidu. Yace Allah bai haihu ba, amma Annabi a bayin ma ƙarami ne a bayin Allah. Ma'ana shi kankanin bawan Allah ne.
Kazabi da Allah ishiru. Kaga da Allah wayannan kazaban, wai su ya zaba Annabi kariya. Dan Allah. Tunda dai Shehu ne ai ya faɗi, kawai sai an kawai shi ma sai ya faɗi. Wayannan fa ka dube su fa, dan Allah. Tsaya, tsaya, aika ji wani kuma.
Ina gaya muku, waliyan Allah al'amarinsu sai Allah. Yau fa mu gaban Allah sai mu taka rawa mu yi abin da annabin Allah zai yi. Hadaranmu ba ɗaya ba ne. Don na gaya muku, waliyan Allah al'amarinsu sai Allah. Yau fa mu gaban Allah sai mu taka rawa mu yi abin da annabin Allah zai yi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi. Wai wayannan kazaman ne za su kare Annabi ba? Wayannan kazaman. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayannan kazaman ne za su kare? Za mu ji wani.
Annabcin Annabi duka cikin karatun Alƙur'ani, ya karanta daga Bakara zuwa Nasi so nawa? Domin ko cikin raka'a guda muna sauke. Kwanan da nawa ne sallah da nawa ya hau Arafa? To wannan ga aikin Allah na ce mana la yudi'u amala amilin. Wani aiki aiki da bai banza. Dole sai da namu ba Annabi. Saukar Alƙur'ani shi so nawa? Annabcin Annabi duka cikin karatun Alƙur'ani, ya karanta daga Bakara zuwa Nasi so nawa? Domin ko cikin raka'a guda muna sauke.
Allah ya kyauta. To wai wa'annan fa su ne za su kare Annabi Muhammadu, wa'annan. Yasa in za ku canza salo ku canza. Za mu ji ga wani nan. Ga wani nan shi ma na ji yana bayani, wa yake da suna? Hafiz yake, wa wane ne? Za mu gani. Shi ma na ji yana bayani.
Gidan bawa. Kana ce wani ya ce in Annabi ya hana abu zai yi, wallahi sai na yi.
Kai, inna lillahi.
Kamar yadda nake faɗi ne. Ko ta aka yi Annabi ya hana wargi, wallahi sai mun yi. Saboda alhurmatu aula min ad-da'a. Kana ce wani ya ce in Annabi ya hana abu zai yi, wallahi sai na yi.
To kun ji fa. Masu kare Annabi Muhammadu kenan. Wayannan fa su ne suke kare Annabi Muhammadu wai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni wallahi kana ji, wallahi kun ma rena mana hankali gaskiya. Na rantse da Allah kun rena mana hankali. Wallahi kun rena mana hankali. Allah kun rena mana hankali. Allah, Allah kun rena mana hankali. Wai wayannan ne masu kare Annabi Muhammadu. Wallahi Allah kun rena mana hankali. Wallahi. Stop. Tsaya mu yi.
In hadisi ne to su ne ma kawai. Can Qur'ani ne, in Allah ya zance suke duba wani wuri su gyara inda bai daidai ba, a ajiye shi daidai. Ilimi ne kawai, ka gane ko?
Wai wayannan ne fa za su kare Annabi Muhammadu. Za mu ji.
To shi ne Allah azza jalla yake da wancan Muhammadin ya batar da mutanen nashi. Yace innaka la tahdi man ahbabta. Kai ɗin nan dai ba ka shiryar da masoyan naka wanda suke son ka. Muku namu Allah ya zalla wa innaka la tahdi ila siratin mustaqim. Da wannan bayanin ba ka samu a sauran tafsirai, sai ka tafsirin Gaus Barham Jiriya na tafsir. Bara ɗaya kenan a cikin kaga dai 06 ne, wanda kuma kalma ɗaya na ɗauko muku. Dan 100. Ina kuma ce ka santa gaba ɗaya. To shi ne Allah azza jalla yake da wancan Muhammadin ya batar da mutanen nashi. Yace innaka la tahdi man ahbabta. Kai ɗin nan dai.
Shi yasa wallahi da Allah ku yi mana shiru kazamai kawai. Ni wallahi kuma raina mana hankali, wallahi kun raina mana hankali. Wa'annan ku za ku kare Annabi Muhammad. Allah kun raina mu ne, wallahi kun raina al'umma ne kawai. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Ni ka san abin da yake dan bani mamaki? Kaga kamar yanzu wannan aikin mutunci ne ga manzon Allah wallahi. Shehu Ibrahim ya ce ɗan Ƙurashawa ne, ɗan Banu Hashim ne, wai kuma a ce wai shi ne wai ya wai mai ɓatar da mutanen nashi. Kaga fa abun fa da ya je fa. Ni abin da yasa gaskiya ni hatta su Prof Ibrahim Makari kawai na san ƙarya ne duk abin da suke yi, yaudara ne da rainin hankali. Ai kai Prof gira gidanku zaka fara gyara irin waɗannan shirman da ake karantowa shehunanku suke faɗi, su zaka fara ɗaukowa ka ringa nuna mana, ka ce nan shehu ƙarya yayi, nan shehu cin mutuncin manzon Allah yayi, nan shehu ba mu yadda da shi ba, ba za mu karɓar masa ba, nan shehu kaza. Shekaran jiya jiyan nan fa na karanto abin da Shehu Ibrahim yake cewa Shehu Tijjani yana da matsayin annabawa 40 a cikin aljanna. To kaga kamata ne ya kamata ku fara sa hankulanku ku ce ƙarya ne, ba zai yiwu ba. Amma ku yadda ku kaskantar da annaba ku ɗaukaka shehunku. Nan Koza Munir Adam Koza aka karanto Shehu Tijjani ya faɗi mummunar kalma ga manzon Allah, ya ce shi a matsayinsa shi zai iya ya faɗi haka ga manzon Allah, amma shi ba zai iya ba. Wai yau wai ka fito kare manzon Allah. Za in sa muku Koza, wallahi kalma ce mummuna shehu ya gaya Annabi Muhammad, amma sai da ya tabbatar da ita. Ya ce ko shi ba zai iya maimaitawa ba, gashi.
Mai tambaya, ka san mu duka
Gashi.
Mun sani cewa mani, ko da yake matsala ce ma da malaman fiqh suna saɓani a kai, amma dai rajihi shine mani a najasa ne. Ko shi yasa har idan ya tafi tufan sai ka wanki, duk da akwai masu kallon hadisi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai da Aisha take cewa tana kankare mani daga jikin tufan sai na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yana sallah ko da sauransu, ko a tufan da yake sallah. So duka dai malaman fiqh sun yi magana, wasu suna ganin cewa shin mani najasa ne ko ba najasa ba. To waɗanda suka tafi akan najasa ne, musamman Malikawa, suna ganin to waɗannan sai suke ganin cewa tun da maniyi najasa ne, to tsarkake manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam a ce shi ba ta maniyi aka same shi ba. Sai suke cewa wai ta yawo aka same shi, yawo.
Okay.
To shi ne aka tambaye shi me ya ingancin wannan magana?
Tun da dai maniyi najasa ne, ya kuma za a ce tun da Annabi sallallahu alaihi wasallam tsarkakakke ne a ce an samar da shi ta wannan ruwan? Ko da haka sun ji ana cewa ta yawu aka same shi. Sai Annabi, sai Shehu ya ce a'a, abin nan da suka ki din dai, to lalle da shi Allah ya halicci manzo Allah ba da yawu ba. Ka fahimci wannan?
Oho, na'am.
Su suka kawo maniyi, suka kawo yawu. To tun da ya tabbata haka ne, sai Shehu Tijjani ce a abin nan da kuke ki kuna ganin kamar korewa annabi shi cika ne, sai ya maimaita shi da yadda suka faɗa su. Ya ce to wannan da kuke kin ne da shi Allah ya halicci manzo Allah. Ka ji lafazin Shehu.
Na'am, na'am.
Abin da yake da bambanci da bin ba.
Na ji malam ya yi magana cewa an tambayi Ibn Baz alaihi rahmatullah akan tambayar da aka yi masa akan yadda a cin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam an halicce shi da haske ne.
Na'am.
Sai ya zo ya kore wannan hadisin, ya ce hadisi ne maudu'i la asla lahu, la asla lahu. Ya ce maudu'u makzuban ala rasuli sallallahu alaihi wasallam, ka kiri yana ne kuma kariya ka jingina wa annabi sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Sannan kuma na ji ya ce akwai kalman da shi Ibn Baz ya yi amfani da shi, ya ce har mun ya kai shi ba zai faɗa ba yadda aka halicci ma'aiki sallallahu alaihi wa sallama, sai ya ce da wani abu na maman shi da baban shi. Kamar haka ya faru ko?
Na'am.
Kan kira ka kuma?
Eh, an yi haka. Na'am, an yi haka.
Ya haka ba ka ba ka tafi zuwa tambaya kai tsaye wannan an
Yawwa. To tambayan da nake da shi kafin kara bayani a kai, shin wannan magana da yana da muni ne sosai?
A wuri na da wurin masoyan annabi.
Wannan bai da muni ko?
Dan
Okay, yana tambaya ta wannan abu yana da muni ko?
Eh, yana da muni.
Yana da muni.
Yana da muni.
Idan mutum ya ce
To, yana da muni.
Mani wulakantacce na mahaifinsa da mahaifiyar shi, shin farin hakan ya yi muni? Sai ta wurin akwai muni.
Eh, wa akwai muni.
Wallahi yayi.
Yawwa. Akwai muni ba?
Akwai.
Eh, wa akwai muni.
Yayi. Me hukuncin wanda ya faɗi haka?
Wa mai hukunci wanda ya faɗi haka?
Ya ci gaba, ya ci gaba. Ya tambaya akwai muni, na tabbatar akwai muni, ya ci gaba.
Ka faɗa tukunna, ka faɗa hukunci tukunna, akwai na faɗa. Me hukuncin wanda ya faɗi haka?
Ya yi laifi.
Masha Allah. A cikin Jawahirul Ma'ani.
Na.
Juzu'i na 2.
Eh.
Babi na 5. Fasali na 5. Shehu Ahmad Tijjani ya faɗi wanda mai yafi wannan da muni.
Me ya faɗa?
Masha Allah. Shi Ibn Baz ya kawo ya iktibasin aya ne min ma'in mahin da shi ya iktibasi. Wanda shi kuma Shehu Ahmad Tijjani ya faɗa an nutufa kadira ya faɗi da shi. Yace fa in qultum annahu tahirun sallallahu alaihi wa sallam wa lidhalika lam yakhruj min mahall qadara fa kayfa dakhala minhu wa huwa nutfa. Fa yalzamu aidan ma haradtu minhu awwalan aw naqulu khuliqa min rihi abihi kama kana ba'd man haraba min anna nutfata kadira. Fa ajaba sayyid radiyallahu anhu la yasihu qawluhu khuliqa min riqi abihi bal huwa min an-nutfa kadira ka ghayrihi min al-anbiya'i wa sa'ir al-bashar. Wanda ya ce an halicce shi da yawun mahaifin shi ya yi kuskure. An halicce shi da nutufa kazira, kazantacce, ba wulakantacce ba, yake nutufa kazantacce, kazanta kaban sauran annabawa da kuma sauran mutane.
Yana nuni ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ne.
Da wacce magana na?
Yana nuni ga Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Kwarai kwa, shi ce nutufa ma iyayen ne, kuma nutufa kazantacce gaban sauran annabawa da kuma sauran mutane, haka ya faɗa.
Yan gwamna, bismillah malam.
To tambayar shi na farko akan maganar da ya kawo cikin Jawahirul Ma'ani, tambaya ce da aka yi wa Shehu Tijjani radiyallahu anhu na cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wai saboda tsarkin shi, saboda darajar shi, wasu suna cewa wai shi kwata-kwata ma shi ba yadda
Ake samar da ɗan adam aka samar da shi ba sallallahu alaihi wasallam, saboda sarkin shi wai an same shi ne ta yawu, saboda wai shi yawu ai ba najasa bane, amma ba a samu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba ta nutufa. Saboda haka wannan ya ka tambayi Shehu Tijjani mai inganci wannan tambayar. Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, ka ji da kyau sarki zaki, da ya kamata mutane su fahimci cewa duk abin da mutanen mu malaman mu suke faɗa a janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba faɗa bane suke yi haka nan da ka, ba jizba bace, ba rudani bane, ba kuma ƙetare iyakar abin da aka sani bane. Akwai waɗanda suke ganin idan aka ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yadda sunnar Allah ta tsara na samar da ɗan adam wajen haihuwa, ta nan aka samu manzon Allah, to suna kuma kallo wannan kamar kaskanci ne zuwa ga sayyidina Rasulullah. To amma abin da yake faruwa hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yadda Allah tabaraka wa ta'ala ya tsara sunnar haihuwar ɗan adam, haka aka haifi manzon Allah. Wannan ba abun jayayya bane. To sai wasu ke ganin kamar kuskure, za ka tambayi shi da ake cewa wai an ce shi annabi daga yawu aka same shi, daga yawu ba daga nan tufa ba. Wannan abin shine Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya musanta, yace a'a, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam daga wannan nufa din ne da ake faɗa, daga ita aka halicci manzo Allah. Wannan yana so ya kore wani abu da jahilai suke faɗa dangane da sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, suna zato girmama annabi. To abin da shi kuma Shehu Tijjani da dukkan malaman mu suke yi shine yadda annabi yake, in za ka girmama shi ba sai ka yi ƙarya ba, in za ka girmama shi ba sai ka fidda shi daga tsarin ɗan adam ba. Allah tabaraka wa ta'ala ya halicci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a tsarin ɗan adam, har ya faɗa Qur'ani ce qul inna ma ana basharun mithlukum. Sai dai kullum zaka ji malaman suna cewa Muhammadu basharun la ka bashar. Annabi sallallahu alaihi wasallam mutum ne, yadda aka tsara halittar ɗan adam haka aka tsara halittar Annabi Muhammad, amma sai aka bambanta shi kamar yadda zaka ga gwal kamar dutse, to haka Annabi Muhammad yake a cikin mutane. Kaga in kaga gwal zaka ce dutse ne, amma eh dutse ne amma ba kamar sauran duwatsu ba. To manzo Allah sai duk yadda dan adam ɗin nan yake, haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake, haka aka haife shi ta hanyar aure sallallahu alaihi wasallam. Da kanshi yana faɗa walitu min nikahi wa lam walad min safahin, ni an haife ni ta aure ne ba ta hanyar da ba aure ba sallallahu alaihi wasallam. Haka Allah tabaraka wa ta'ala ya tsara. To wasu suke ganin ai tunda annabi ya sha bamban da mutane, to wajen haihuwar shi ma an sha bamban. Shine shi Tijjani musanta ce a abinda ake ganin kamar in an nasabta shi zuwa ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ba daidai bane. To lallai shi kan ba ta wancan hanyar aka same shi ba, ta wannan hanyar aka same shi. Wannan shine amsar da Shehu Tijjani radiyallahu ta'ala anhu ya bayar akan abin da ya faɗa. Kuma haƙiƙa Shehu Tijjani a martaban shi ya faɗi haka, amma ni ba zan iya maimaitawa da yadda ya zo da lafazza ba, ba zan maimaita.
Kaman kan da ya ce wai Shehu Tijjani ya, shin gaskiya ne wai Shehu Tijjani ya wani kalamu kaman munanan kalamu akan Annabi sallallahu alaihi
wasallam? Munanan kalamu ba, wato abin da shi mai tambaya yake cewa, sarki zaki, bari mu yi kwari, ina ta fitirce kalmomin, ban san faɗa ne karara saboda jinabu sirrin sallallahu alaihi. Mai tambaya, ka san mu dukan mun
Allah yi mana shi. Wai yanzu wayannan kazaman ne za su kare Annabi Muhammad? Da Allah ka duba, Shehu Tijjani fa ya faɗi fa. In ni ne ai tun daga ranar na daina bin Shehu Tijjani wallahi. Ya ce daga ƙazanta, ka ji fa, shi ma wai ba zai iya maimaitawa ba, kuma ka ci gaba da bin sa. To shi yasa wallahi da suke cewa irin su wannan wai za su fito su kare manzon Allah, wallahi raina mana hankali su kai, wallahi wallahi sun raina wa al'umman manzon Allah hankali ne, wallahi sun raina musu hankali. Wancan fa Hafiz wa yake Abdallah din fa, wallahi ba zai iya faɗin haka akan Shehu Ibrahim bai ce ko Shehu Ibrahim yana su sai sun yi, wallahi ba zai iya ba. Amma ya gaya manzon Allah wai wayannan ne za su kare Annabi Muhammad. Kaji shi kuma yanzu shehunsa ya ce daga ƙazanta aka halicci, wai ya billahi, amma ya ci gaba da bin shehu. Shi kuma wancan shehu ya ce ƙarami ɗan ƙanƙani mafi ƙanƙanta, har sharhi yake yi.
Ya karanto zancen Shehu, idansa ya rufe a zancen Shehu, ya manta da batun manzon Allah ake gaya wannan abu. Yace fa hawa ubaiduhu, ya ce shi ƙaramin bawan Allah ne, wato ma'ana ɗan ƙanƙani. Ya manta da manzon Allah a lokacin, kawai baitin Shehu yake hangowa. To wannan ƙazaman ne za su ce za su kare mana annabi. Kawai dai suna samun wata gaba ne don su rikitar da jahilai. Eh, don su rikita jahilai, amma dan mai hankali kar yake kallon ku wallahi, dan mai hankali kar yake kallon ku. Allah ya kyauta. Shi yasa mu mune wa al'umma kyakkyawan zato. Wallahi jama'a suna son manzon Allah, sai dai kawai sun haɗu da malaman bid'a. Eh, malaman bid'a suka haɗu da su, a maimakon su koya musu haƙiƙanin san manzon Allah ɗin a ilimance, a addinance, sai suka ƙi, sai suka ɗora su akan waɗansu abubuwa wanda a shari'a ba su ne son manzon Allah ɗin ba, amma saboda akwai amfanin su da suke samu, suke tatsar mabiya ta wannan hanyar, sai suka nuna musu ai shi ne son manzon Allah ɗin. Abinda Allah ya tsara manzon Allah ya zo da shi na son manzon Allah ɗin, sai suka isu nuna musu shi, sai suka ƙirƙiro waɗansu abubuwa suka wannan. Amma wallahi jama'a suna da kyakkyawan niyya. Muna kyakkyawan fata ga duk musulmi. Dan ba wanda za a karanto masa sirar manzon Allah ya ji irin wahalar da manzon Allah ya sha, sa'an nan kuma wai ba zai so shi ba, ai hankali ba zai ɗauka ba. Amma san sa imani ne, imani addini ne, addini kuma ba a yin sa sai yanda Allah ya ce a yi. Tsarin Allah ne, bi ake shi, ba ka kawo naka. Yasa ɗaya daga cikin sahabbai yake cewa ittabi'u wala tabtadi'u faqad kufitum. Ku bi, kakku yi biɗa, kakku kawo naku, an isan muku, bi kawai ake yi. Sahabbai sun so manzon Allah, wallahi sun aikata soyayyar manzon Allah a aikata wallahi. Duk wannan bidiyoyin da suke da sunan san manzon Allah, wallahi ba sahabin da yayi. Duk wannan bidiyoyin da suke da sunan san manzon Allah, wallahi babu tabi'in da yayi. Duk shirme ne suka zo suka tsara, wahayin shedan, suka rikitar da al'umma, suka canja addini. Ba za dai ku samu na biyu ba, na biyu kuke nema, ko in ce na uku, saboda duk an samu maƙiya annabi daga cikin 'yan ɗariƙu sun zagi annabi, jama'a sun tabbatar, hukuma ta tabbatar, duk kuma 'yan ɗariƙu ne, babu cikin ahlus sunna. To wannan ne ke muku zafi, wannan ne kuke jin haushi, shi yasa kuke ta faɗi tashi sai an samu mu ma daga cikin mu. Ai mu ba a koyar da mu ba, ku aka koyar. Eh, mu ba a koyar da mu raina manzo Allah ba, ku aka koyar. Shi yasa in kuka tashi raina shi din, duk sai an yi ittifaki akan raina shi kuka, duk sai an yi ittifaki akan raina shi kuka yi din. Ka duba Abdul Inyas, ka duba Abdul Jabbar. To shine kuke so mu ma a cikin mu a samu. To ai jama'a suna da hankali, hukumomi ba dabbobi ba ne. In ku dabbobi ne, in ba ku da hankali, suna da hankali su. Duk ku gama rikita rikitan ku. To abin ya muku ciwo har yanzu ƴan izalan nan da muke jifan su da kin annabi, har yanzu ba a kama wani ya zagi annabi ba, wannan ne ke muku ciwo. Amma a cikin ƴan ɗariƙa an samu, kowace ɗariƙa ku ba. Shine yanzu kuke so mu ma a samu. Kaga wannan ke nuna daman ƙarya kuke mana na ƙin annabi. Ku ne haƙiƙanin maƙiya annabi. Daman kalma in ka faɗe ta ta kafirci ba ta faɗuwa banza. Tun a nan a duniya gashi kuna kwasar abin da za ku girba tun a nan. Eh, Allah ne ke bayyana haƙiƙanin al'amari. Shine za ku samu wata gaba ku yi ƙage, ku sharru, ku canja. Wanda ma yanda ma nake faɗi, mutum ya tafi kare manzon Allah amma ku tafi masa sharri. Wallahi wallahi titiɓiri masussuka, wallahi da Jawahirul Ma'ani ya ɗauko yana ƙaryata zantukan Shehu Tijjani, da tuni kun masa ca. Wallahi da tuni kun masa ca, da 'yan tasha da malaman da marasa tarbiyya, da tuni kun masa ca. Amma da yake hadisan manzon Allah yake ɓatawa, ba zancen Shehu Tijjani yake ɓatawa ba, ba ruwanku da shi. Sai ma wanda ya tafi yana ƙoƙarin kare hadisan nan na Annabi Muhammadu, Ya wa wancan titiɓiri raddi. A maimakon ku taya shi, sai shi kuma kuka bi shi da sharri. Mai kare manzon Allah kuka bi shi da sharri. Shi kuma wancan tunda ba Jawahirul Ma'ani ke ƙaryata ba, hadisan manzon Allah ne, ku ba ta manzon Allah kuke ba, ta shehunan ku kuke. Da haka ya tai shi abokin ku ne. Tir. Allah ya raba mu da wannan ƙazanta. Subhanaka Allahumma rabbana wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.